Abin da ya faru tsakanin Umar Bush da Ibrahim. Barkanku da zuwa muryar Arewa Hausa TV. Don Allah muna roƙon idan wannan shine karonku na farko, ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa. Idan an daɗe da yi mana subscribe, a danna like, sannan a yi comment. Ban so na ce komai akan case ɗin ba, amma tunda na ga wasu suna ƙoƙarin ba wa Umar Bush rashin gaskiya, suna alaƙanta shi da sunan Butulu maci amana, shi yasa na ce bari in zo da gaskiyar lamarin saboda kowa ya san halin da ake ciki na gaskiya. To gaskiyar lamarin, kamar yadda na faɗa muku, na ga mutane suna ta rubuce-rubuce a Facebook da sauran kafafen sada zumunta, shine abin da ya jawo hankalina akan in yi wannan rubutun domin warware gaskiyar al'amari. Yauwa, da farko dai Ibrahim suna bidiyo da Umar har Allah ya ɗaukaka lamarinsu, suka samu gayyar manyan mutane a ƙasar nan irin su Ahmad Musa da wasunsu. To a 'yan kwanakin nan sai ake ganin kamar Umar Bush ya zagaya Ibrahim, ya samu wani guy ya fara yi mai bidiyo, lamarin da ya sa mutane suke ta tofa albarkacin bakinsu. Wasu su ce wannan guy ɗin ne ya yaudari Ibrahim, wasu su ce gashi nan dai. To gaskiyar al'amari ban san komai ba game da case ɗin Ibrahim da Umar. Dalilin yin wannan batun ma shine idan akwai mai masaniya akan abin da ya faru sai ya yi mana comment da shi. Barkanku da zuwa muryar Arewa Hausa TV. Don Allah muna roƙon idan wannan shine karonku na farko, ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa. Idan an daɗe da yi mana subscribe, a danna like, sannan a yi comment.